Wanda ɗan uwan aminin ɗan kishin jihar Kano, ɗan kishin Najeriya, ɗan kishin Afirka, ɗan uwa Alhaji Aliko Dangote a yau zai ƙaddamar a wannan lokaci. A yau cikin ikon Allah za ku ga tireloli cike da kayan abinci. Waɗannan tireloli an ɗebo su ne kaɗan, guda 5 ko 8, domin kawai a zo a ƙaddamar da wannan. Amma yadda kuka gansu a nan, haka dukkan ƙananan hukumomin 44 tuni ma an kai su, suna nan a sto, jira dama ake kawai a ƙaddamar a yau domin a je a fara rabawa al'umma domin a rage musu wahalhalu, musamman nan yunwa. Da mai girma Alhaji Aliko Dangote ya yi tare da masu taimaka masa sun yi tsari mai kyau ta yadda suka ɗauko dakaru, mutane masu amana waɗanda aka yarda cewa za su yi aiki na amana, Hizba suka ɗauko su domin su lura da wannan aiki na tabbatar da cewa waɗannan kayan abinci sun je inda ake so su je. Mu dama abin da muke so kenan, a riƙe amana, a yi aiki yadda ya kamata, a tabbatar da cewa an yi wa al'umma abin da suke so. Haka kuma an ɗauko mutane waɗanda su ma 'yan amana ne daga fanni daban-daban, da 'yan kasuwa, da malamanmu, da masarautu, da mutanen gwamnati, su ma an sa su, musamman sababbin shugabanni na ƙananan hukumomi na riƙo. Zan tsaya a nan, amma a ƙarshe na so na ƙara yin godiya ga shi wannan bawan Allah Alhaji Aliko Dangote da iyalinsa da aminansa gaba ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama in gaya muku cewa ba a wannan kaɗai ya tsaya ba, babu lokaci ne da na gaya muku irin ayyuka na alheri da yake yi. Ya ɗauki katafaren gine-gine a asibitocinmu na cikin gari, ana nan ana aiki. Ya ɗauki katafaren gine-gine a babbar jami'a ta kimiyya da fasaha da take Wudil, ana nan ana aikace-aikace. Ko aikin rigakafin polio ko a baya shi ne ya wuce gaba yadda aka yaƙi polio, sai da Kano ta zamanto babu yaro guda ɗaya wanda yake da polio a jihar Kano, shi ne ya sa aka yi wannan abubuwa. Muna gode masa ƙwarai da gaske, amma godiya ta musamman, godiya ta ladabi da biyayya, godiya ta fatan alheri ga mahaifiyarsa wacce babu dare babu rana duk rayuwarta ta yi wannan rayuwa ne akan yi wa al'umma hidima, musamman talakawa. Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata tsawon rai.